Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu. Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu.
Ina zuwa, ina zuwa, na yi ba, na yi ba, na yi ba.
Bismillah.
Yawwa.
Ka zuwa.
Ina zuwa.
Ba dai same ku lafiya ko?
Lafiya lau, lafiya. Ina Salim din?
A na bar shi a can. Shine ma ya bani sako ya ce in kawo maka.
To suna ina?
To, bari ma ka gani.
To.
Allah ya taimaki sarki.
Kai, ku zo.
Allah ya taimaki sarki.
Ku zo ga aiki ku yi mani. Aje wannan can. Aje can.
Allah ya taimaki sarki.
Ku bi a hankali. Sannan ku. A'a, wannan hidima haka.
Zo ka dan kawo. Dan kawo masa ko?
Sai ka kawo.
Shi wannan din menene?
Allah ya taimaki sarki.
Wannan menene?
Buhun shinkafa ne.
Yayi.
Suna da yawa kayan. Allah ya taimaki sarki.
A kai ciki.
Allah ya taimaki sarki.
Eh, yawwa. Lafiya. Kana lafiya? Yanzu nan ya koma, yanzu ya kawo saƙo. Na gode. Sai na ga saƙo kuma kai ban ganka ba. Kai da kanka fa ka ce wannan karan za ka zo ne ka ganni. Ɗan uwa fa ba abun watsanwa ba ne. Ya? To yayi. Na gode. Sai an jima. Eh. To.
Allah ya taimaki sarki.
Na gode.
Allah ba sarki.
Na gode. In an yi sallah ku dawo.
Ana yin sallah.
Eh, ana yin sallah ku dawo.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Lafiya, lafiya. Yaya?
Sarki, wato matsala ce da ni.
To.
Iyalina ne an samu karuwa.
Na'am.
To ina da kuɗin rago, na siya rago, to amma dai ba ni da abincin da za a ci ranar sunan nan.
Ikon. To ko kai ne da asuba ake maganan an samu karuwa gobe suna?
Ni ne.
An yi haka.
Ni ne.
To ko an yi sa'a yanzu nan aka kawo man aka kawo abinci. Shiga ciki akwai shinkafa ka ɗauko buhu.
Sarki. Haka za a yi.
Shiga. Allah ya hana babu. Shiga.
Godiya nake sarki.
Eh, mu je.
Idan haka komai ya kasance, sai ake yin komai a mutunci. In ka samu wadata da ilimi da fahimta, masoyanka ka tantance.
Idan kai haka kai dace.
Allah ya taimaki sarki. Mutane sun taru a can waje suna jiran ka.
Nan ƙofar gida?
Eh.
To madalla. Zo zo. Zo nan. Nan. Dan wajen wane ne kai?
Kabiru mai sabulu.
To. A shi wannan duk ƙara kaji?
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inda kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya da wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka. Dan Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu. Zai raba ka da babu rabi, zai raba ka da babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. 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 Haba. Allah ya hana babu. Allah ya hana babu.
Kai an shi. Kai ma an shi.
Gode sarki.
Amma a garin nan wace makaranta ce ake ba biyan 40,000, 20 20?
Allah hana babu sarki.
Yara ku je. Eh, ai karatun da yawa kun ji ko? Eh, Allah ya hana babu. Eh, ka zama soja mai ritaya biyu.
Allah ya hana babu.
Salamu alaikum, Allah yi mana aikin gafara. Gafaran mu dai sarki. Salamu alaikum. Ahe kana makewayi sarki. Allah ya taimaki sarki.
Yaya?
Kaga jiya kaga yau sarki.
Gobe ma in Allah ya so in dai da rai da lafiya tare za a gamu.
Kaga tasa taka tayi wahalar gani sarki.
Gwangwala.
An buga da kai sarki an barka.
Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
A lafiya dai sarki.
Ya hankuri na mance hannun ba jini. Ya hankuri. Ya hankuri na mance wannan hannun To yaya?
Ba komai, ba komai sarki. To sarki gurin ka nazo. Kuma auna ne duk garin nan ba gun wanda zan je in kai masa korafi sarki sai kai.
Gaskiya ne.
Dan ban damu ni in wanda ya damu da ni na damu da shi, wanda bai damu da ni ba ban damu da shi ba sarki.
Haka ne ma ta mu.
Kai ga ka dai musaki ne sarki, ba wai na rena ka ba.
Gaskiya.
Amma masu jiki, masu ƙarfi, masu hali wanda Allah bai tauye komai nasu ba. Wallahi tallahi ka fi su mutunci, ka fi su alheri, dan alherin da za ka yi ba za su yi ba sarki.
Wannan magana dal iko sai Allah. Yanzu ga ya mun menene matsalarka?
Sarki birni nake so zan je, kuma na ga ba ƙarfi a tare da ni, shine nake so in dan samu abin da zan dan riƙa in tafi birnin nan saboda wata 'yan matsala da ta taso min.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
To ba damuwa. Amma yanzu da ike kaga an kai sati 3 shi dan uwana bai yi min aiki ba. To ba ni da kuɗi a ƙasa. Amma za mu je nan gun Malam Idi muna haka da shi in karɓi kuɗi in danƙa maka.
A'a sarki, a'a kar ai haka. Tun da babu a hannunka kuma ka tafi biye-biye.
Kul ba ni na ce maka ba. Allah ya hana babu.
Gaskiya ne.
Wadatan nan fa muna da shi. Kawai ɗan lokaci ne da yake bai yi riga ya yi aiki ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Don haka mu tafi nan gun Malam Idi mai shago. Muna yin haka da shi.
Gaskiya ne.
Duk lokaci zuwa lokaci idan na ji na ɗan shiga wani yanayi sai in je gun shi in karɓa in biya wa mutane bukatunsu.
Haka ne.
Shi kuma dan rada ɗan uwana ya zo sai mu je mu zanna ya ɗauko littafin bashi sai a biya.
Allah ya taimaki sarki.
Mu je.
Allah ya agaza sarki. He kai sarki ko garin ba kowa sarki. He kai ko garin ba kowa sarki.
Allah ya hana babu.
Bismillah, buɗe mai ƙofa da buɗe mai ƙofa. Kyale wannan, buɗe mai ƙofa.
Yawwa, an gama. Ha?
Hai hai hai, kai wani irin ha ne kai? Eh?
Kai ne shashasha.
To hin ina so in nuna ma da ka ji mun ciwo da ba zan ƙyale ka ba, he na nuna ma cewa ba ni da mutunci ne ma.
Kar Allah ya sa ka ƙyale ni. Kai saka wata magana? Ba dan kai ne ba, saboda mai gidana nake yi. Ba kai dan maula shashashe.
Wai hin
Abokin wana ne fa.
Ranka ya daɗe.
To kai kuma dan wahala, dan wahala wanda ka taso a wahala kuma za ka kare a wahala kai ma.
Na je, na gode.
Hin ba da mutunci kai, ahe duk ganin da nake ma hin ahe bakka da daraja, bakka da mutunci. To ya so in banda hidin ba da hidin da kai dan hima dan kai na ƙyale hidin, wallahi hidin dan kai na ƙyale.
To yi haƙuri.
Ka san rigimar mu ni da hitima.
Kai ka biyo.
To ai yaya, idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba.
Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba, da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ko a ƙauye ba a yi min in raga.
Ni na san wannan.
Kai ka biyo.
Da ka gaya mar rigimar mu da hita a wajen yayi, eh?
Ya haƙuri.
Ha? An gama.
Iyasin.
Ya haƙuri.
Iyasin ko in ba dan hidin ba ma dan kai din ma hidin ma na ƙyale hi.
Ai wahala ka baro.
Da he ne ma rayin mutunci.
Ai daga ganin hularka na san baka gaji arziki ba. Kai wannan nake jin wallahi wannan dan dogo ne.
Kai, mu ne 'yan doguwa?
Nan gaba da falgoran dogo ne.
Ka kalle mu ka ce mana 'yan doguwa?
Tuba nake wallahi, ranka ya daɗe.
Amma wannan ka gama da mu wallahi.
Wallahi tuba nake. Ranka ya daɗe kenan.
Ya haƙuri yaya. Ya haƙuri.
Wallahi da he ne man rahin mutuncin gaske. In nuna masa ƙananun ƙwari da suke higowa yanzu suna nuna rahin kunya, yo he har suka wuyansu ya isa yanka yan shigege.
Shiga.
Ai wannan dan doguwa ne wallahi.
Masu neman kuje.
Wannan daga doguwa yake. Kai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta ɗauko da bata shigo da wani ba. Sai mota ta ɗauko ɗan doguwa ta duka ko ta shigo gari da shi. Zo yi tsisa yi ta mai da shi. An gama.
Assalamu alaikum. Bismillah.
Alaikum salam. Ah, sannun ku da zuwa.
Mun yi baƙo.
Daga ina kuke?
Abokin yaya ne daga ƙauye.
Ina yini?
Ina wuni?
A wannan.
Muna lafiya? Ya himma?
Lafiya ƙalau.
Ya ruwa?
Lafiya lau.
Hin wai dan Allah in tambaye ka, hin dan Allah wai hin wannan abun da dinare aka yi hi ko da azurfa ko da tagulla ko da darhami aka yi hi wannan ɗin abun mai kulalai mai kamar kwai kwan zabi?
Ka gane? Kaga wannan ƙarfe ne ba komai ba, ka ji ko?
Au, hi kenan.
Bismillah, ma hau dining table ko? A'a, ya haka? Wannan takalma ai da ka ajiye su a waje.
A'a, ai ba zan ajiye su ba saboda mai gadin nan naku na nan gidan ban yadda da shi ba, kar ya sace mu. Hindan Allah kuma ina so zan ƙara tambaya ka, hin wai me yi kuma Daniel table ɗin?
A'a, ba fa a nan zaka zauna ba, a nan zaka zauna. Eh, nan zaka zauna. Yawwa. Ko baka jin yunwa ne? Hau. A'a, zama zaka yi, a nan zaka zauna.
Nan?
Eh. Ka gane ai. Ko baka jin yunwa ne?
A'a, ni nake jin yunwa. Da za ka kawo min tukunyar tuwo nan. Hinda ka ga abin mamaki, he na ba ku mamaki kuma in ba ta mamaki.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
To shi kenan, ki zuba mana abinci.
Bari dai yanzu ba maka abincin ko?
A yi ke.
Ki sauri ka kaɓo.
Da. An za mu tafi?
Tafiya za mu yi, kuma ina tsoro ne kan makara ma ni ofis wallahi. Na kama complex ne a ciki ko?
First man?
Complex. Ko ba shi ba ne ciki?
Wallahi ban san ki ba.
Complex kuma gama dai mutum.
Ba kosai?
A hanya ma sai kusa.
To.
Wannan ɗin ko Za ka bar shi haka ya?
A ina hanya saboda hanya. Shayi sai birni.
Mu je.
In dai shayi ne sai birni yawa.
Haka ne.
Na da.
Malam Bala, na je birni.
Na'am. Ya kaga binni.
Duda dai kai, duda dai na shiga birni.
Allah taimaki sarki.
Ya yanwa.
Allah taimaki sarki.
Yanwa, yanwa, yayi.
Allah taimaki sarki.
Yayi. A gaida gida.
Malam Bala, na je birni, na ga birni, na ga yanda 'yan birni suke.
Ba dan labarin binni.
Ai sai wanda ije i gani. Barin gaya ma, kwatance baya yi wa mage ragama sai ga idan ta ga na baduku, malam.
Gaskiya ne.
Eh, kuma da na shiga cikin birnin nan, na ga yadda ake mutunci, kuma mutuncin ka san nawa?
A'a.
Dan uwanka.
Salim dai nawa?
Eh, ni na gan shi ya ganni, ga ido na ga idansa ga na baduku. Ba zan taɓa manta da hi ba.
Na gode maka.
Eh.
Ai ina son in ji an ce dan uwana ya yi bakinta.
Eh.
Ya kyauta maka.
Kai. Ya ɗauke ni gidan hi, muka shiga cikin gidan hi, na ga iyalin hi, ya ajiye ni a kusa da iyalin hi, muka zauna, na ci abin da ban taɓa ci ba a rayuwata. Kuma ya ɗauko maƙudan kuɗi ya bani.
Abin nan.
Shi ne ma ya kana kai ta na taho gida.
Ni ina son binni amma ba zan iya zuwa ba. Ba dan komai ba saboda yawan motoci. Cewa aka yi in dai ka tafi binni mota ce da ta wuce wata.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni kuma in tafi ba yatsu ba, in tafi in ta daga daga akan titi.
Eh, shi ne ma.
Ka ji abin da ya hana ni zuwa binni.
Shi ne ma.
Shi yasa na kwammace wannan daular da take nan. Nan ta ishe ni tunda duk garin nan babu mai gida irin nawa.
Nan gida ne? Na ce nan gida ne? Akan birni me kake da hi a nan? Me kake da hi a nan? A nan wannan ma ka je ka nuna hi a cikin birni, su waye masu irin amma daina irin wannan abin ni yanzu.
Allah ma
Kwarai kuwa, gida ne sama da sama. Ah? Sai ka je birni zaka ga dan uwanka yana cikin jin daɗin rayuwa malam, yana cikin ni'ima malam.
Kai. Kai ma Tanimu. Shi Salim din ne yake cikin gidan.
Eh? In ɓata lokaci ma ina yi ma maganganu ma ni ka ɓata min lokaci a banza. Gwamnati ce ma ta tsaya muhi. Duk inda zai je ta bahi mota, duk inda zai je he inda ya ga dama kuma ya zo ya ajiye ya tafiyarsa inda yake so.
Salim din.
Yi din.
Na Tanimu.
Eh? A'a. Kuma sai ka dafa ni. A ba.
Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Na sani. Amma duk da kai ka neme ni in dafa kan, ba zan dafa ka ba. Tun da dai ka ce rayuwa tana binni, duk da Allah ya kawo Salim, to ni ma nan binni zan in tafi in gano menene abin nan.
Eh. A ba kuwa. Amma a ce kuna nan.
Kuma kada ka ɗauka wannan wulakancin na manta, na taɓa ka kana kakkaɓa jiki.
Na me? A'a.
Duk da walwala ta same ni. Ka dai ce shi ya kyauta maka ko?
Eh.
Yayi, Allah ya kiyaye.
Ce nan wai kuna nan, nan gida ne? Ga inda za ka je ka kwanta, wani abu da ya dake ni mai sanyi na ɗauka ma.
Hello? Yeah. Wallahi kai haƙuri, abubuwa da suka haɗu suka yi min yawa shi yasa. Amma ya aida. In zo kuma? Shikenan zan samu lokaci yanzu.
Me yake faruwa ne?
Wallahi yayi gidan ba. Tun tuna abin da na daga wayar suke. Bai kunya bari kawai in tura mai dan abin da zan tura mai. Ko da ke na san cewa hakan ba zai rasa alaka da dawowa gidan da ke so ya zauna ba.
Ko da ya dawo gidan nan babu abin da zai faru. Don haka ka daina ɗaga hankalinka, ka ji?
To kaji.
Bala, ina jin ka, ban labari akai.
Kirawo shi nan.
Eh.
Da na kirawo shi a waya na ce mishi duk abin da ake yi, na ce yaushe za ka zo. Ya ce mana ban da wannan satin, satin sama.
Eh.
Na ce to ban yarda ba. Duk abin da yake yi to ya zo ranar sati. Tunda an ita gwamnatin an ce ba ta barinsa sai ran sati ko?
Eh.
To ran satin na ce ya zo.
Ƙwarai.
Na gama kulle kaya na kaf.
Ranka ta kaf.
Yana zuwa zan jefa a mota in shiga in harbe. In ga Wanda zai hana na tafiya birni.
A'a, ba he ka yi zagi ba ma sarki, ai hi ya isa ma ya hana ka. Eh?
Akwai ma wanda ya isa.
Ai babu. Ai sarki, in dai ka higa cikin birnin nan, in dai ka higa ba za ka so ka da ba. Ba wanda zai higa cikin wannan ni'imar ya so ya dawo. Na gaya ma a gidan hida mai gadin hi, mai gadin hi ya buɗe mihi ƙofa, sannan ya rufe mihi, sannan kuma ya gaishe hi.
Allah.
Yanzu ka je kai ma ba sai dai a riƙa gaishe ka ba. Ha?
Allah ya har mai gadi gare shi?
Ƙwarai.
To lalle da abin da aka yi mashi sai an mun.
Sannan akwai wani abu da yake nuna mihi abincin da zai ci hima. He ya nuna yayin nan ya ci.
Kai. To babu abin
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya da wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka, don Allah ya hana babu.
Yaya,
Baka shigowa.
Ne?
yau ba ku je wazifa ba ne?
A'a yo, ai tun da muka yi waya ka ce ga kanan. Na ce to yau wazifa sai dai su yi haƙuri.
Eh
Ko ba gaskiya ba?
Ha ba, ai yaya da ka je tunda zan dan daɗi ai.
Ba.
eh zo lafiya. Ya himma ya ƙoƙari.
Barka da zuwa.
Ya birni.
To, lafiya la wallahi.
Allah ya daɗa sutura kun ban mu nan ga mu nan dai. Wallahi.
Wallahi to ya za a yi?
To yanzu dai kan ka zauna ga wannan nan a sallame shi.
Eh, gaskiya kuwa.
Eh.
A sallame shi kuma wace sallama?
Eh, na ci maka bashi.
Ba shi ka ci min.
Eh, to jama'a kowa gari ana cikin mawuyacin hali.
Kwarai
Shine duk wanda ya zo da ɗan abun da za a taimaka mishi, to tun kuɗin da ka aiko suka ƙare.
ƙwarai.
To kuma mutane yau da gobe kowa ya zo, shi yasa nake zuwa gunsa in ce ba na kaza ba na taro ba na sisi, kuɗi suka tare da yawa.
Kwarai. Ana yanayi malam.
Eh, kuma ba abin da ne da su wallahi taimako ne maka.
Kana shan addu'a kuwa. Kuma kana ta yan addu'ar malaman garin nan. In ba don haka ba da tuni abubuwa he ka ga abin nan nani.
Ai,
To yanzu nawa za a bashi? Nawa ne kuɗin?
nawa ne kuɗinka?
200,000.
Yanzu 200 ne kake ma don balle?
Kai fa ka ce a wannan zamanin halin da ake ciki. Amma ka zai ka ciwo min 200,000 ban san hawa ban san sauka ba?
Shi fa abin da isa ka ga yayi haka.
Yawwa.
Wai ai naka ne.
Eh, wannan gaskiya ne.
Shi yasa yi haka.
Sai makuwa.
Kamsu salawatu in an yi he an ma addu'a.
Duk masallatan nan addu'a ake musu.
Eh.
Kuma Salim ka goda Allah, kowa in yana cikin matsala ban da kai.
Saboda abubuwan nan ka san rayuwa.
Allah dai kyauta ka ji.
To amin.
Amma sai ka ce ina da injin buga kuɗi?
Eh, sai kamsu salawatu he dai in ba a fito an yi ba he an yi wa iyaye addu'a.
Yawwa.
Idan haka komai ya
To.
Iya kuɗinka kenan ko?
kasance,
Eh, ya su kenan.
Shi kenan.
Allah shi taimaki sarki.
sai ake yin komai a
Godiya nake.
To nagode, nagode.
mutunci.
Kai a sauka lafiya. Kai kuma a kai.
To, albishirinka. Daga yau ma ba zan ƙara ci maka bashi ba.
Ka eh yawa ba na so, ba na so.
Ba za a ƙara ba. Tun da ni ma zaman ƙauyen ya ƙare. Ƙafa ta ƙafa za mu tafi birni.
Kafa ta kafa ka kamar yaya. Kai, haba, yaya. Yaya garaje dai da rigima ka ba ta karewa wallahi. Ka je ina kuma?
Birni zan je.
Ka je binni ka je ka yi mi.
Allah ya hana babu.
Me nake a nan? Ci ka abinci ma ba sai an ban sadaka.
Abin da yasa yake so ibi ka ai naka naka ne ko da dan wani ai gara da naka a hannu ko baya maka aikin kuma.
Wani lokacin ba. Haka dai Bahaushe akan wani dan uwan ba gwanda bare ba.
Saboda Allah, sannan kuma
Ba wuya yanzu an ma sharri ko ai maka kazafi.
ƙwarai.
Eh, shine ko?
Tunda ba abin da ba ma ji a gidan rediyo duk wannan ba ƙarya ba ne.
To
Amma dai ai kuma hakan bai kamata ya sa wai mutum sai ya yanke hukunci lokaci guda ya ce zai je binni ban ya je binni ya je yi mi.
To ni dai can zan bi ka ƙafa ta ƙafa ka ga inda za a bani abinci mai rai da lafiya.
Ƙwarai kuwa. To ni da yanzu ka bar ni in je in ga mutanen gari tukunna in
Kai, ni fa kaya na kaf na gama rabawa, ba ni da komai.
baka da komai ina kayan dan ɗinka ma kwanan nan.
Duka na rabar da kayan nan.
Lalle yaya
Saboda idan muka zo muka tafi can za ka ɗinka mun wasu.
gaskiya yaya al'amarinka sai Allah. Wannan ai aiki ka haɗa da shi.
Wani irin aiki?
Ga kuɗi yanzu na bayar yanzu kuma ɗauki kan tafi da kai binni na tafi da kai binni kuma sake ba hidima. Ha ba yaya kar ka tausaya min mana.
kuma can kuna shan fama da haƙurin al'umma,
Yau ma.
Wallahi haka muke.
mu ma nan haka muke fama. Mai bunu a jiki shi yake neman gudunmawar gobara.
Yanzu in kana da ƙani fi sabila za ka yi mai haka.
To ranka ya daɗe in ba kai wa naka ba wa za ka yi wa ƙarshe ka je kai wa duniya.
Na gode ma Tanimu.
Bar dai in zaga da Allah dan gaggaisa da mutane na fito zan
To Man Tanimu.
Ka lafiya ya kada. Ina nan ne ma dan duk ƴan tsammokarai na sun ji jiki.
Bari in fito man Tanimu.
Hai, rayuwa kenan. Allah kai mana sutura da'ima. Ka zo kai ta korafi kuma dan kai wa dan uwanka ƙarshenta ma in ba kai wa dan uwan naka ba ka je kai wa na dawa. A Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, ka yi haƙuri, kakka sa ni kuka ni ma.
Man Tanimu, kai mun aikin gafara.
Na gafarce ka, Allah ya gafarta mana.
Duk wanda ba mai sallama da su ba dan Allah a roƙa min gafara.
Ba komai, ba komai, ka yi haƙuri.
A ce na tafi birni.
Ba komai wallahi. Allah ya kiyaye. Aya haka. Ka tafi da wannan ɗin mana kasa.
Wasu za a ɗinka mu.
Wai a can za a
Man Tanimu, kai mun aikin gafara.
Na gafarta maka.
Na gode, na gode.
Ba komai.
In ka samu wadata da ilimi da
Kenan za mu tafi.
Ba komai, Allah ya tsare.
fahimta, masoyanka ka tantance.
A gayan mana da mutanen can.
Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba.
Ka gaya mai ni kaina ana bi na bashi.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce. Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce. Idan haka komai ya kasance, sai ake yin komai a mutunci.
Ya bismillah.
Yaya.
In ka samu wadata da ilimi da fahimta, masoyanka ka tantance.
Salim. Kai. Salim.
Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa.
Ya. Wai. An ga ƙauye ban ji daɗi ba. Kai.
Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi.
To.
Yaya haka? Ah, yaya ya kake ciwo ba?
Tsakani, tsakani, tsakani. Ina. Kai, ina. Ai, ina. Hau.
Yaya, yaya.
In zuciya da wadata, wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka, ka kama rabbi shi zai baka. Don Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Lafiya kuwa? Yaya.
Na'am.
Ya na ka fito kuma yaya?
Ah, wani irin lafiya kake tambaya na? A gaban ka fa na rantumu da ƙasa. Kuma yanzu ka biyo ni waje kana lafiya. Anya Salim, ba ku haɗa baki kai da matarka za ku kashe ni ba?
Lafiya dai. Na ga ka fito kana jin ciki kamar bakon kunkuru, ya kai ne?
To, wai tiles ne fa na falo ya zame ya faɗi shikenan kuma ba zai zauna a cikin ci abincin ba.
To.
Gida ne aka maida shi lawai lawai lawai. Kuma shi ya san yana da ƴan uwa maraya.
To ai wannan tile ɗin shine binnin. Ka san ci gaban binni da ado da gini da kwalliya da launin canjin girki shine binni. Ka gani wannan shine yasa na gudo daga ƙauye na shigo gari.
To in takamaka in bar gidan ba zan bari ba.
Ko?
Eh, sai na duk abin da ake yi a nan da ni za a yi.
Kaka kara kaka.
Ehe.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka zo kuma shiga cikin mu ci abinci. Wannan wani irin abu ne ni yunwa nake ji wallahi.
Kuma ba zan shiga in ci abincin ba, sai dai a kawo mana nan.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar
Tawul sunan wannan kenan.
Aiko yana wahalar da maraya.
illa ce.
Da ƙafafu na gida a riƙa rarrafe?
Eh, za ka ja ciki kamar bakon kunkuru an kawo shi wajen ne wallahi.
Ga abinci nan, mai rai da lafiya, ga kuma ruwa na sha. A mutunce.
To amma wannan shine iya abincin da aka nawa?
To me kake so kuma bayan wannan?
Abinci a ba mutum ya wadace shi, sai a ɗebo wannan ɗan kaɗan, a ɗebo wannan ɗan kaɗan, haka da haka za a haɗa abincin.
Bai baka sani ba. Kaga da kai da yake kaga kai ranka ya daɗe kenan. Ai baka kana shagwaba shi wallahi. Wallahi kana shagwaba shi.
Yaya, Allah wadaran ƙauye da yawa mara kyau.
Na'am. Wani irin ƙauye?
Wallahi Allah wadaran ƙauye, abu ɗaya za a dafa ma ka ci, in tuwo ne tuwo, in shinkafa shinkafa, amma na amma haɗaka ga shinkafa, ga taliya, ga ƙwai, ga dankali, ga jarmiya, ina ka irin wannan a ƙauye.
Ya kamata ka godiya Allah wallahi.
Allah ya hana babu dan ita babbar illa ce.
Kullun ka zo ka dame mu a nan, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Wannan ba zai mun ba, sai dai in na gama ci a ƙaro.
To in ka gama a garo.
In ka gama din.
To ni ma na baro ƙauyen da ni za a riƙa yin komai.
Kawai daure kai wannan. Ka gane gaskiya kenan. Ai da kwano birni ta girmi ƙauye. Ni wannan kaga na samu wannan, wannan na samu wannan, sai na wata 4, 5 ban koma ƙauyen ba. Wannan.
Alam, wannan girki mai ɗakin ka ta yi?
A cewa ka ba mai kyau bace. Ku ba ga ake muku a ƙauye ba. Ai da tsatsa daga kawai yanzu ana baka wallahi.
Da tuni ya kundume kan wallahi. Laumar farko.
Wallahi sanin. Matan ka ta iya girki. To in Allah ya so an jima da yamma ta mana miyan lalo.
A ka san shinkafar ba ta nan bace. Yar Shinkafi ce, yan gudu bala ne suke ɗauko ta daga Shinkafi. Da sun duka ko daga nan kwanar Dawaki suna shigowa gari sa shigo da ita gida Alhaji.
Kai, wa ya sa bakinka ne?
Ai
Kai fa matsayinka jet mai gadi ne a gidan nan. In za a fita ka buɗe, in za a shigo ka buɗe.
sai na buɗe za a shigo, sai na buɗe za a fita. Ba dan na buɗe ba da tuni kana can bakin gate.
In ina magana da ɗan uwana ka daina samun baki. Yaya, ka gaya mishi ya daina shiga tsakanina da kai.
Na daina shiga.
Magana ce fa ake yin mu uku.
Wallahi Salim.
Kuma dan ya ka faɗi naka ya faɗi ka yi santi ya nuna cewa shinkafa ga daga inda take shikenan kuma ya laifi.
To zan yi maganin abun.
Kwarkwasa kore mai gidi.
Zan yi maganin abun.
To gama da jarmiyar, in ka gama da jarmiyar aka kawo ta lalin daga baya.
Miyar me? Kama cokalin ne dai kaman ka kama magirbi. Ai daga ganin alama ka san cewar an daɗe ba haɗu da wannan kwankwan na ƙarshe bai haɗu da wannan.
Ga wannan. Yawwa, sai dai ni wannan ƴar goran sai mana kaɗan. An inda ruwa a bani in sha.
Bari in kawo maka.
Amma kawai kamar yaro kullum in za a baka ruwa sai a baka abu lumboti.
Hankali da fahimta suna ga mai neman sa.
Haba.
To ka kyala
Kina ina?
Gashi.
wahala ka kama rabbi
To.
Gashi.
shi zai baka, don Allah ya hana babu.
Ai kaji. To yanzu.
Allah ya hana
Barin buɗe.
To.
babu. Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan
Kun zama.
Eh.
tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu.
Gashi.
Ki taka mani.
Zai raba ka da babu rabi, zai raba ka da babu.
Au, to, ya haƙuri.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Aha. Wannan a ina aka turo shi? Haka kuke shan wahala ku ma ku sha ruwa ne? Ruwa na kashe haƙori?
Wannan ruwan gora kenan. Bature ne ya yi shi domin sauƙaƙa wa masu sha. Shi ne ba wani abu ba.
Eh, amma kuma ai sanyin shi yayin yawa. Aje. Mai gidanki ya gaya miki an jima za ki mana miyan lalo.
Eh, ya faɗa min amma kuma.
Amma me? An jima kawai ai mana miyan lalo ki sa mata daddawa. Kuma ka ai miyan nan ɗanya a yi ta ta nuna. Kin ji wannan? Yawwa, an shi wannan.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inna kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Ya hana babu.
To, yaya?
Muna jira a kawo abincin ne ko.
To. Wa alaikum assalam. Tuwon ne?
To ne.
Miyan ce?
Ita ce aka yi maka.
Magana ta ƙare. Amma kullum dole ne a ce ni sai an wahalar da ni wurin abinci. In ana haka, kwaji kaina.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inna kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Ya hana babu. Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. In zuciya
Ina za ka?
Tafiya zan yi waje can. In zauna a ɗakina a ƙasa kan tabarma. Amma ina amfanin cin abinci sai ka zauna a tebur.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, haba, Allah ya hana babu, Allah ya hana
Allah ya ƙwace mu. Bari in kawo maka nama.
Ba da ma sai kin kawo.
babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya.
Ya bismillah bismillah. Kada zo maka abin da To yaya ai tunda na shigo za ka yi shigo a kai.
To ka jira ni mana. Ka san dai ɗakin nan naka sai a hankali ko?
Eh, ai yau ba ta kalma.
Eh to ai kada in zo in zame.
Ina kwana?
Lafiya ne. Me aka dafa?
Gashi.
Bari in zo in zuba mishi.
Haba.
Me aka maka kuma yaya?
Wai ku ba ku da wani abinci ne sai wannan?
Ya kai haƙuri. Abin da aka dafa kenan.
Ba zan ci ba.
Amma saboda ba za ka ci ba.
A'a. Ai. Ina. Ai. Kashe ni za ku da yunwa wallahi. So nake a dafa tuwo. Tuwon ma a dafa da daddare, da safe a yanka a saka a miya a cakuɗa a ɗora a wuta. To shine in ka ci dam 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 sai ya riƙe maka ciki. Amma kawai kuma ku ba mutane wannan rehu, rehu ne kullum mutum ba wani abinci sai basir. Kun haɗa kai da wannan munafukan za ku kashe ni. Shi yasa ka rabo ni da ƙauye.
Shikenan ni zan wuce office sai na dawo.
Za ka tafi baka ci abinci ba?
To ni ba zan ce a dawo lafiya ba.
Saboda ba ka ce na sai na.
Saboda za ka banni da yunwa. Eh, saboda za kai wallahi ba haka kuka yi da iyayenmu ba. Ba ka fi karya alƙawari.
Wannan alƙawari kuma.
Alƙawari da kuka yi za ka kula da ni. Tunda kuma haka kake so, to zan fita. Zan fita in tafi titi, can kan titi a ga ɗan uwanka yana bara. A ga ɗan uwanka sarki yana bara. Yawa in ya so in koma gari in ce ka yi man kore kare. Ba buƙatar ka ba kenan.
Ka yi haƙuri yanzu me kake so?
Ka haɗa kai da wannan munafukan.
Korar kare.
Ka haɗa kai da wannan munafukan.
Korar kare.
Ƙwarai.
Korar kare baka ce.
To wanda aka bari da yunwa menene?
To yanzu me kake so?
Yau. Tuwo. A yi man ko kuka ko karkashi ko kuɓewa ɗanya.
Ka kwanta da hankalinka. Duk abin da yake so za a yi maka. Ki mishi kin ji ko? Amma da abin da ke tunani kafin a yi tuwon tunda wannan ba zai riƙe ma ciki ba kaɗan ci kaɗan mana ko kaɗan ne ka jiya yake. Ka ga jiya ma haka ba aka yi.
To, a sa ɗan kaɗan.
Yawwa ko kai fa.
Bari in zuba mishi.
Zuba kaɗan.
An gama sai ki bin.
Ɗan kaɗan, ɗan kaɗan. Ko mu je jama'a. Aha. Ba za ka tsaya ba?
To in tsaya maka ne.
Wallahi ba inda ba ka. Ha? Wallahi baka isa ba sai an biya buƙata ta. Dole a nemo mana aikin gwamnati. Ba yadda za a yi ina da ɗan uwa kaman ka, gwamnati tana ji da kai ga katon gida ga motoci ka ce wai ni ba za ka iya samun man aikin gwamnati ba.
Tambayar ka nake so in yaya. Ba kai ilimin boko ba, babu yadda za ka samu aikin gwamnati. Saboda magana a nemo ma aikin gwamnati bai taso ba.
Me ya amfanin ka? Su waye manya a gwamnatin? Su waye masu ƙarfin faɗa a ji? Dan ni kaɗai ka kasa neman min aikin gwamnati, to gidan nan yau na rantse da Allah, na rantse da Allah gidan nan yau ba za a zauna lafiya ba.
Shi babban da ya aka ya je gurin. Ba karatun yayi ba sannan ya samu ya je gurin kaga ka canja wannan tunanin ka koma wannan tunanin.
Na rantse da Allah gidan nan yau sai dai a mutu.
Yaya sai dai kanka kake kira mutuwar amma ni ba zan mutu ba.
To za mu gani.
Yawwa.
Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba. Na gaya maka.
Kamar ya za ya ci.
Dan ga yadda za a yi gidan nan a yi bacci.
To ai bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan.
Na gaya maka.
Sai dai kai ne ka hana kanka bacci.
Yau, to ban ga yadda za a yi. Yau!
Ka gama ihun to, in ka gama ihun sai kai waje.
Wallahi baka isa ba.
Dan Allah dan Annabi ya kai haƙuri.
Kai, idan ina abu da ɗan uwana, ki daina samun baki. Akwai wata munafuka Da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi. Ba kin ce munafukan da ta shiga tsakanina ba.
Allah ya hana babu.
Duk kin juya mishi kwakwalwar shi yanzu bai da wani tunani. Da duk abin da na ce mashi ina so haka ake yi.
To yaya?
Yanzu ko ya zama duk kai an kira ta munafuka.
Yaya? Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce, ba za ka kita mata haji ina ji ina gani ba.
To iyalin ka ce ni ka kashe ni, ni da ba iyalin ka ba.
Ka kashe kanka dai kai.
Na ce ka kashe ni saboda na
Da ai kai ka ambato mutuwa da matan sa, ka kashe kanka dai.
ko baka ji ba, saboda na nuna ta.
Ya
Dan Allah na nuna ta ka kashe ni.
To ni dai ina gaya maka, huruminta daban huruminka daban. Kai dan uwana ne, ita kuma iyali na ce.
To ni ka gaya min, ka gaya min a baular da ka tsinto ni.
Ba kuma za ka keta haddin ta ƙyale ka ba. Ni dai na gaya maka, idan kana so da kai magana ka yi da ni, dangantaka tsakanin da kai ne ba tsakaninka da ita ba. Kar ka sake taba min iyali. Ka ji na gaya maka.
Ko kuma a gaya min itacen da aka kakkaɓa na fado.
An haife ka an haife ni. Ni na tsaya na gina kaina ba, kai ma ka gina kanka. Yawwa.
Ka gina kanka a ina?
Mu je.
Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce.
Lafiya kai sallah a gida bayan ga masallaci?
Ya zan yi wannan masifafan ya tara hanya. Wai babu inda za ni sai na nemo mai aiki a ofishin gwamnati. Bayan kuma mutumin nan ba kai ilimin boko ba balle ka samu qualification da za a baka wannan aikin.
To, Allah ya kyauta.
Ni ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Wannan shi ake cewa sarƙa mai rikicin ganga. Na farko a bashi abinci ya ci abinci bai mishi ba. Duk wani abu da kyautar za a maka ci bai ba. Ka zo ka samu mutane a gaba ka ce dole sai an nemo maka aikin gwamnati bayan kuma kai baka da qualification da za a yi maka aikin. Duk wani abu na burgewa da za a yi mishi ba a burge shi ba. Sannan kuma da ƙarshe ka zo ka ce wannan sai an nemo maka aiki a inda baka da matsayin ka samu aiki a gurin.
Kai haƙuri, kaga dai ɗan uwanka ne sai ka yi haƙuri da shi ko?
Ai haƙurin ne ma ya sake ga an kai yanzu. Amma wani lokaci in na zauna sai daga da na sani me yasa ma na ɗauko shi na kawo shi birni. Ya na san da na mashi a can ƙauye kawai ya ƙarata.
Allah shi kyauta.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Mai gadi baka ji na ina ta hon. Tun ɗazu na zo ina ta yin hon, kai za ka yi kwance. Haka ake yi?
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohonki ne mai gadi, ba ni ba. Ko baki jama'a, na ce tsohonki ne mai gadi.
Ni kake zagi?
An zage ki. Duk abin da za ki ki. Duk abin da kika san duniya kin iya ki yi. Ko baki ji ni ba?
Wallahi sai ka gane baka da wani.
Ko dai ki gane baki da wayo.
Ni har zaka bi baka zaga?
An gaya ma.
Anti sanda zuwa. Zo mu shiga.
Ke ba za ta ba.
Zo mu shiga.
Ba inda ki gaya mata wane ne ni.
Yaya mai gidan ne wannan?
To kin ji matsayina. Kin ji wane ne?
Ga mashi wace ce ni.
Ya tace.
Yayanki ɗin banza, yayanki ɗin wofi. Ni ba mai gadi ba ne, kuma wallahi ba zan taɓa zama mai gadi ba. Kuma dan in ƙure ki ki san cewa gabanki nake, yau ba za ki shiga gidan nan ba.
Ka kiyaye ni. Wallahi ka kiyaye ni.
Me gadi! Me gadi! Ha ina ka tsaya ne tun ɗazu ana hon ka ka zo ka buɗe gidan nan.
Ko daga ina ka samu wannan?
Wala na ɗaki hajiya na kwashi girki gaba ɗaya sai bacci suri ne.
Zo mu shiga.
Ba inda za ta wallahi.
Wada Allah ina ku tarkato wannan? Daga ina ku zo da wannan?
Ni ne tarkace?
Kai ne tarkace.
Wannan tarkace ne. Kawai Alhaji ya je ɗaɗɗago shi ya taho da shi.
Ni ne tarkace?
A'a, ba wani abu na ce ba. Ai samun guri ne kuturu gaɗa cikin rama ko dai.
Eh.
To bari ki ga tarkace. Bari ta
La ila. Kai, ashe baka da mutunci?
Ni ka fesa majina.
An fesa maki, an fesa maki majina.
Jina.
Tsaya da Allah bala, haba sai ka ce mai hure wuta?
Za ka sani.
Eh, abin da zaki ki je ki in ni shege ka fasa.
Eh, dan halal sai yanka ni da ke mu gani.
Gaskiya abin da kake yi kwata-kwata bai kamata ba.
Hajiyar ka fesa ba kai mata wannan feshin?
Na ce jiya wani irin dauri ka shawo da na tare ka na kasa tsayawa don firgita ni kai na ruga.
Ai ba abin da na sha. Kawai dai juriya ce kawai da ƙarfin hali. Saboda na san idan ba haka ne ba, ƙarshen ta a cikin mota zan kwana da yunwa.
To jiya ka yi sa'a. Amma fa ba fita kai ba, dan yanzu ɗin ma babu inda za ka je. Sai ka tabbatar da ka cika mana burina.
Kwantar da hankalinka. Ai na musu magana tun jiya. Kuma yau din ma sun ce in na zo in musu tuni za a ba da takardar ɗaukan ka aiki, sannan kuma sai in nuna ma inda ofis ɗin naka yake za ka riƙa aiki.
To alhamdulillah, idan kai haka kai mana komai. Idan kai haka ni da kai faɗa ya ƙare.
To shikenan.
Eh, Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin, sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Mudi! Mudi!
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Zo ka motsa gida.
In zuciya da
Kara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka, don Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu.
A'a, Allah ya ƙara maka lafiya da shi nake fa. Da shi nake.
Zai raba ka da babu rabi, zai raba
Da shi nake.
Ni ɗin
ka da
Ai da shi nake wallahi ba zan
lokacin
babu.
roƙa maka Allah ba.
Allah ya hana babu, Allah ya hana
Ah, komai je ka, ni Allah na tare da ni.
Ya?
babu.
Sai ka faɗi wa yake tare da ɗan doguwa.
Jalla ni dai na tuba, rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata, sarki Allah.
Nunawa ɗan gata, ɗan doguwa ɗan wahala.
Wa.
Ɗan doguwa nake magana, ko kai ɗan doguwa ne kai? Ɗan doguwa ne kai? Ɗan mai doguwar riga?
Rabana dai na tuba. Wane ne? Wane ne? Sai in ce ba zan fito ba. Wannan take ne? A'a. Kai, sai in koma. Wane shage ne wai? A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne mai zagi?
A'a.
Ko shi ne wannan?
Shi ne.
Oh.
Na uku Alhaji ba ni ba ne. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai, wai Allah, wai, wai Allah, wai, wai Allah, ai, ai, Allah, wai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wai.
Kai, ya kana ta mutane ihu sai ka ce ba namiji ba.
Ba namiji ba ne ran kai ɗin.
Awu.
Wallahi ba ran kai da ya taimaka min.
Ka samu gida kana ce kai kai.
Allah ya sa babanka a aljanna. Allah ya sa.
Kuna ja zage ni?
Wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai, wai Allah. Ayya, ai, ai.
Kai.
Kai dai Allah ya sa ka zama DPO.
Ah, ina
DPO.
Na'am.
ina captain zama.
Wai, wai Allah na, ba DPO ba kai da Allah sa ka zama kofur, kofur, na ce kofur, ka zama kofur.
Dai ku gudu. Ku tambaye zaki.
Subhanallah. La ilaha illallah. Kai guda guda guda.
Na Allah ya taimaka.
Wannan.
Wai Allah na.
Wannan.
Ti me faru?
A to ran kai to. Wallahi ran kai.
Ki hajiya ki sa baki.
Kina magana me ya faru amma duk abin da aka yi mata baki sani ba.
Ya Sani, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ya mai gidana ne wannan, wani irin murɗaɗɗen mutum ne wallahi, sai haƙuri.
A wannan disease ne aka bari a gida.
Rana rana da lafiya.
Kuma ki gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tun da yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A miƙe shi.
Wallahi ba zan ƙara ba. Na rantse na Allah wallahi ba zan ƙara ba.
Ka gama?
Na gama.
To ai ba ni aka yi laifi ba.
To, na'am.
Wa kai wa laifi? Wa kai wa laifi?
Hajiya ce.
To mun tafi.
Haka ka ba su haƙuri da Allah ka ji. Ka ba su haƙuri bal haɓa.
Hajiya dan Allah dan idan na ƙara Allah ya tsine mana alƙur'ani hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. A taimaka min hajiya. Alhaji, a taimaka min ba zan ƙara ba wallahi.
Ko ka nemi shi ido.
Idan na ƙara.
Ka rage masa kima ka rage masa kima.
Ba DPO ba, ba DPO ba, wayo ba, ba DPO ba kofur, ba DPO ba kofur, kofur na'am, wato shi ranka daɗe, ya sunan, shi ranka daɗe, captain,
Captain, captain dai, captain, captain, captain dai. Ka rage masa kima mana. Eh, babban, babban. Captain.
Madam.
captain, muda, muda,
Rana, rana,
Kinga.
muda, muda,
rana, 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 rana wallahi.
muda, muda. Ranka daɗe, na gode, hajiya, na gode Allah. Allah na roƙe ka Allah ka sa hajiya ku haifi ‘ya'yan 19 duk mata.
Din mata?
Kai, in tafi ka. Muna barikin?
To ku haifi sojoji.
Kawai Allah biya mana bukatun kawai.
To nan kai naɗe ku haifi sojoji. Sojojin ma manya.
Zaka je zaka sake batun baki ko?
A'a, a yi haƙuri ku. Na gode. Allah ya kai ku lafiya.
Aya kara maka lafiya.
Amma dai na tausaya maka sannu. Yanzu wani abu da za ka ɗauke shi ka kai shi a treatment ɗin shi. Amma na tausaya maka sannu. Ka ɗauke shi ka kai shi kemis a treatment ɗin shi kaji?
Wa.
Bari in je in ɗauko maka kuɗi sai ka kai shi. Kai haƙuri.
Dariya kake min ko kuka?
Ai dariya ni ma ka goga mun, ka goga mun ni ma. Dole a ba dariya kawai dariya ce.
Dariya kake min ko kuka?
Ai ka san dole ki dariya.
Banka na ce.
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce. Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa
Allah ya kara ma lafiya ranka ya daɗe.
ce. Idan haka komai ya kasance, sai ake yin komai a mutunci.
Yaya ina gajiya. Sannu.
Nan da zuwa.
Yawa sannu. To alhamdulillah aikin nan da kake nema na gwamnati Allah ya saka samu.
Eh. Aikin gwamnatin?
Kwarai.
Alhamdulillah.
To,
Allah na gode maka da ka karɓi addu'ata. Yanzu kana nufin na zama ofisa?
aikin gwamnati?
Aikin gwamnati. Ni ma yanzu ofisa ne in gina gida irin wannan.
Eh.
A riƙa ga gidan wa, ga gidan ƙarya. Ba ni makashe.
A'a, sai dai ka ɗaga ka sauke kayanka da kanka. Ai, sai dai ka ɗaga ka sauke.
Na mance hannun ba jini.
Wannan gaskiya ne.
To shi kenan.
To Allah ya kiyaye.
Ya kiyaye me?
A'a, zuwa ce ranka ya daɗe. Bai abun ne wannan. Ka gani na kwana biyu a gidan nan, na daɗe, na bautu, na aikata a gidan nan, na kici kicin neman aikin gwamnatin nan. Ban samu ba. Shi daga zuwansa kwanan nan, a ce har ka samu aikin gwamnati? To za yi wa gwamnati ɗanyen kai kuwa.
Wannan tsakaninku da yaya ne, ni na baku lafiya.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe.
Kana da ƙashin arziki ne?
Wannan gaskiya ne.
Kan baƙin ciki kake da ni?
A dai ba wani abu nace ba dai ko.
To ga ɗaya na gani. Aikin gwamnati na mai ƙashin arziki ne.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma basira tara taka ɗaya ne?
Kuma na mai ƙashi ɗaya ne.
Nema alƙawarin dogo.
Wa na tsaya? Kuturu da kuɗinsa da alkaki sai na ƙasan kwano. Ai ba wani abu nace ba. Ka san samun guri ne kuturu gaɗar cikin rama kwai.
Na ji za ka gina gida irin wannan, amma dole ba za ka yi tayil wannan irin wannan santsin ba za ka yi ba, saboda faɗuwa.
Yanzu na gama gaya mai. Na samo mai aikin kuma takarda tana cikin mota. Ko hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah, shikenan, yanzu na huta da baƙaƙen maganganun da yake faɗa min.
Cewa zaki ashe in bana gida gwabza kuke yi da shi.
Ai in ga maka ya ce ɗan baƙin ciki sai dai mutu, wai baƙin ciki ake da aikin da zai samu. Ni kaina ma wai ba farin ciki nake da shi ba.
Al'amarin yayi sai dai haƙuri. Allah ya sa nake bin shi a hankali nake lallaba shi. Amma bari yanzu da na ɗora shi akan wannan layin ina ganin zai bari mu ɗan sarara.
Wallahi. Yanzu ya kamata ka shiga ka wanka ko?
Ai, kamar kin sani kuwa. Saboda na gaji wallahi.
Ya kuka da shi?
To, yanzu dai na samu na yi magana da Mudi. Kuma ya ba da haɗin kai ya nuna cewa ba komai. Hakan za ta iya yiwuwa.
Allah ya sa dai ka kwaɓe shi saboda ka san shi da surutu kar ya faɗa ma wani.
Ai roƙon sama ne, amma kuma da na roƙe shi cikin ikon Allah sai ya ce min ai ba sai na roƙe shi ba. Wannan abu ne da ya kamata a yi. Saboda haka yanzu mun huta da matsalar yaya.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
Kuma dama akwai abin da ke so in gaya miki, dama so nake tukuna sai na yi plan ɗin na tabbatar komai ya yi daidai sannan sai in gaya miki. Wannan shawara da kika bani na mai da ɗakin Mudi ya zama ofis ɗinsa ba ƙaramar shawara ba ce. Sakamakon haka akwai wata kyauta da ne tanadi da zan miki. Da dai ban yi ne gaya miki ba, so ne kawai miki ba zata.
To shikenan, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar mu tare.
Amma a haka ake so da ma matar mutum ta riƙa ba shi shawara na gari duk lokacin da ya nemi shawara daga gare ta.
Gaskiya.
Allah ya miki albarka.
Amin amin, na gode sosai.
Allah ya hana babu. Allah
To in ka maka nan, in ka maka ti ɗin nan wurin?
Eh, kawo.
haba. Allah ya hana babu. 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 Allah ya hana babu.
Faɗa maki masu kuɗi suna jin daɗi. Duk da Allah ya sa na gina gidana, na yi irin wannan gidan. To ni fa ba zan samu matsala da mutane ba.
Saboda me yasa ka ce haka?
To ai in kika ga mai kuɗi ya samu matsala rowa gare. Ai yadda nake da kyautan nan, duk wanda ya zo wucewa in ce ungo, ungo, kai ma ya ka zo. Ba da na fito ba sai kiga an yi dafifi ana sai sarki sai sarki. Amma ina.
Ai ba a nan take ba kuma. Yanzu idan kana babbaye da kuɗin nan za ka ga waɗansu masu kuɗin sun sa maka ido akan abubuwan da kake. Ba su da buri ma sai dai su ga bayan ka. Gashi kashe.
Ai, wani ɓangaren fa kenan dole haka ne. Amma in faɗa miki wani lokacin kuma ka tara kuɗi, ka bi dare, ka bi iska, ka nemi kuɗi don ka tana ma iyalinka. Wani ƙaton Allah ta'ala ya tsallako katanga, ya faɗo maka cikin dare da iyalinka ya sa ma bindiga ko ka bashi abin da ka tara ko ya harbe ka. Ai masu kuɗi suna cikin haɗari sai dai su ta addu'a. Shin ya sa ɗan uwan nan nawa da kike gani daddare in na tashi na danga addu'a Allah ka tsare shi. Saboda yana mutuwa ni ma na san mutuwa zan yi. Ha, to wa zan ma wannan shagwaban? Wallahi, wallahi kuna jin daɗi.
Allah ya kare. Gaskiya ne, ai kuma kuna jin daɗi 'yan ƙauye.
Wani daɗi a ƙauye. Ai da ne nake kallon ƙauye shine gari. Amma tun da Allah ya kawo wani birnin, na gane birnin, ai ko can da nake faɗa, kan in gano abincin ne. Yanzu da na gano abincin kin ƙara jin surutu na?
To ai ran na irin shi ne maka shinkafa ka ce ba za ka ci ba.
Allah ya hana babu.
Yau Allah na haba abu. Kan in gane abincin ne. Ai yanzu duk abincin da kika yi mana tayi, to insha Allah zan ci. Saboda gidan nan ko faɗa ta wani tarihi.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, haba, Allah ya hana babu, Allah ya hana
Ka gani wannan ka tafi Allah ya biya buƙata.
Allah ya saka da alkhairi.
babu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Allah ya hana babu.
Allah ya ma abin da kai mu.
Amin ya Allah.
Tozarta ni a cikin mutane?
Yaya.
Eh? An hana ki kuɗi.
Yaya kai yaya.
Mara mutunci kawai.
Abinci na ci bai biya ni.
Ya za ki rinƙa bina kina tozarta ni a cikin mutane?
Malam haba haba malam yarinya ai kankanuwa ka bi da kana zagi.
Eh?
Da girman ka. Ke me ya faru?
Abinci na ci bai biya ni.
Har nawa ne?
Malam, ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan ai sa ido ne.
No wani sa ido yaro tun da dai Allah ya sa kai baka da abun biyan nan za a biya maka.
Ba ruwanka. Wannan kuɗin ba biya za ka yi ba.
Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace.
Nawa ne?
Eh? 4,000 kika ce?
Ba ki gani nan sun kai? Ga girɗe ɗan saurayi Allah bai baka ba kuma an za a biya maka za ka yi faɗa.
To malam, ba ka ba da ba, me kuma naka ne wani magana?
Amma kai je kina baki. Eh. Amma kai in banda abinka me naka ci abinci har 4,000?
Aikin banza, aikin wofi. Yanzu ka biya ta. To wannan shi zai bani dama gobe idan Allah ya kai mu na ƙara ci. Zan dawo kuma sai ka biya ta. Ka gane?
Ah. To kai kuma irin naka kenan? Baba, baba. Da lafiya, da girman ka kana kuka a titi.
Ka taimake. Matsala ce, ka taimake ni, ina cikin matsala wallahi.
Ta mece ce matsalar nan?
20,000.
To bari kuka, tara hawayenka kawai.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce.
Bari kuka. Allah ya anshi addu'ar. Kirga nan mu gani?
Alhamdulillah.
Kirga nan mu gani. Sun shiga?
Ha ha ha, ya ga yau sai mashaya zan bindimi giya yau.
Na'am? Na'am? Aka bunda mijiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin ka abin tausayi. Ashe kai buƙatar ka samu abin da zaka sai ka binda migiya? To in Allah ya yarda in ka binda migiya kai kuma mota za ta bindige ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka samu wadata da ilimi da fahimta, masoyanka ka tantance. Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai
Barka da zuwa.
Yau barka.
shi, bai gode wa Allah ba.
Ya ofis ɗin?
Ofis lafiya lau. Zan shiga ciki kuma bana so ga kowa yau.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000.
Eh.
100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su.
To ai wannan yin kanka ne. Ni ban saka ba, ko na saka?
Salim, yaya ine maka abun ine maka tanajin kiyama? Allah fa ya hana babu. Kuma Allah ya hore maka abun nan mutane a gari babu mai hali kuma ka ce ba za ka ba su ba.
Allah ya hana babu ba ƙarya ba ne. Amma kuma fa ba tilasta maka akai ba. Ka ɗauki abu ka bayar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tunda dai kai da kanka ka yadda Allah ya hana babu, to Allah ya hana babu kuma dole ka ba su.
Ka fara ko? Ka fara ko?
Salim, idan ban fara ba, in baka fara ba ni zan fara. Na rantse da buwaye sai ka bayar. Wallahi kuma ba yanda za a ka shiga gidan nan sai ka ba da.
Allah ya hana babu,
100,000 kace ko?
Allah ya
mu ji tsoron Rabu, inda kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya da wadata, wa zai tsaya sai an basa.
ka fita. Kuma gobe ma in wani ya zo Allah ya hana babu.
Hankali da fahimta suna gama.
Muna da shi a gidan nan. Allah ya hore min dan uwa da yake da wadata kuma ba wanda zai zo ya nema ya rasa.
Shi wanda ya zo ka ce mishi ba na so.
An gama. Sai dai kai addu'a kada wani ya zo da neman taimako. Yauwa, ko baka bayar ba ni zan ɗauka in bayar kuma dole ka biya ni.
Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu.
Ka komai ya kasance, sai ake yin